Soyayyar Khadija ce kaɗai a cikin raina. Tun da Khadija ta yaudare ni saboda kuɗi aka juya soyayya ta zuwa kan wani. Na yanke shawarar cewa gaskiya ba zan ƙara soyayya ba. Yanzun nan na fito ɗaukar fansa ne, ba wata ƙara soyayya ba. Dan Allah ki taimaka ki yi haƙuri, dan Allah. Ki riƙe soyayya ki, ƙila za ki ƙara samun wani wanda zai daidai da ke. Amma ni ina cikin hatsari kuma a yanzu haka akwai muhimmin aiki a gabana. Na gode da kika ce kina so na. Na gode sosai. Allah ya baki masoyi na gaskiya wanda zai so ki kamar yadda kika so.
Baka san irin son da nake maka ba. Kuma ka san su ma ba duka aka taru aka zama ɗaya. Ya kamata ka bani dama ni ma in nawa soyayya.
Soyayyar Khadija ce kaɗai a cikin raina.
Eh, masoyiyata ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani masoyiyata. Eh, masoyiyata ba mai raba mu sai mutuwa. Masoyiyata ba mai raba mu sai mutuwa.
Kai! Wai tsaya. Wai abokina, wai warin hammatarka nake ji ko tsamar rigarka ne?
Wai da Allah kai ma ka ji haka?
Na rantse da Allah wani yin nake ji, wani zum in na matso kusa da kai.
To wallahi tallahi jiya da ƙyar na iya bacci. Dan da ka zauna da ka kwanta kusa da ni sai na toshe hanci kafin na iya kwanciya. Kai ai ni na yi da na sani ai. Da na zo da kaya ko da kala uku ne wallahi.
Mu fa ba gayu muka zo yi ba, ba zama muka zo yi ba.
Da na zo da jan takalmin nan na gaya ma na sashi.
Eh.
Haba.
Kai wai ana magana yadda za a yi aje dajin Birnin Gwari, kana magana kwalabo.
Kai ni dajin nan fa dama rakiya ce.
Me? Kuma tun da ka faro ta sai ka ƙara shi ba.
A insha Allah, amma dai
Ka gane shawara kawai in dare mu dinga wanke kayan nan muna shanyawa, zuwa safiya sun bushe mu dinga sawa. Tunda dai ba mu da mafita.
Eh gaskiya, tunda ina da singileti da guntun wando.
Na rantse da Allah kuwa.
To abin da za mu yi kenan.
To ni ko dan zani ne ba sai arabar dinga yafawa zuwa safiya? Kai, ka ce kana nan kai dai baka rabo da gindin bishiyar nan.
Wallahi ta fi sanyi ne nan.
Na rantse da Allah na gama shirya komai, kayan gaba ɗaya suna ready, nan da 12 rana za mu tafi.
12 rana?
Ka san bai kamata fa mu kwana ma a ƙauyen nan ba, amma yau kwanan mu biyu kenan.
Gaskiya.
Da muna ta ɓata lokaci a ƙauyen nan kuma bai kamata ba, akwai miƙaƙƙiyar tafiya a gaban mu.
Allah ya kai mu.
Wallahi tallahi kuwa. To shi da nake tunanin an ce nan gaba kaɗan mun wuce ƙauyen nan akwai wani ƙetaren ruwa da za mu ƙetare ko? Wa alaikum salam.
Sannu.
Amma dai ko ma me yake ciki insha Allahu za. Lafiya?
Wallahi ina ga cikina ne na je yana ɗan matsa min.
Ba dai ciwon cikin nan naka ba.
Kamar ina ganin shi ne zai dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kako ba za mu iya shiga daji da wannan ciwon cikin ba saboda ba mu sanya za mu yi ba.
Wallahi.
Kai, sai mun ɗaga tafiyar nan zuwa gobe kenan. Bari in shiga cikin nan, ina ga na ga kamar akwai wani ɗan kemis ko? Bari in shiga in samu ma magani dan Allah. Sannu ko? Sannu. Kai Allah sarki.
Sannu, bari in je wurin.
A'a a'a, zauna. Na takura mun da wani maganan tafiya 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 tafiya. Idan na tafi a kan hanya wa zan gani? Ai ni ban gaji da ganin ki ba ai.
Amma kuma ga tafiyan abin da yake gaban ku.
Yake gaban shi dai. Ni dama ai ɗan rakiya ne. Ai wallahi saboda ke ne ban ma so a ce na bar garin nan kwata kwata.
Ta ba mai raba mu sai mutuwa. Soyayya ta ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari
Kai, ka bani wahala dan Allah, dama na san baka wuce bakin nan. Ɗazu nake neman ka, ka fa san yau za mu wuce ba sai zagayawa nake. Dama na ce ƙarshe dai baka wuce kuna wajen rafin nan.
Ka gan shi nan tun ɗazu yake fama da ciwon kai.
Ciwon kai kuma yau? Kai, yau fa yadda na shirya tafiyan nan fa kwana 3 kenan kullum. Shekaran jiya ce cikin shi na ciwo, jiya ya ce kafar shi ba lafiya, yau kuma kan shi na ciwo. Gaskiya ni dai na gaji yau da na sako da yin tafiyan nan. Ina ga ai ko zani zaki samu in goya shi kawai wallahi, dan sai mun tafi yau. Gaskiya na gaji. Samo mun zani a gida dan Allah in goya shi. Allah.
Kaga. Gaskiya ni tsawon kwanakin nan da muka yi wallahi lafiya na ƙalau.
Shine ka bani sai wahala nake yi kwana 3, shekaran jiya ciwon ciki, ciwon kafa, yau kuma ka ce. To dan girman Allah ka taso mu tafi, kakka damu in dan wannan ne na yi alƙawarin in dai muka je muka dawo insha Allahu zan danka maka ita. Ya haƙuri gimbiya, insha Allahu hannuna da hannun ki zan dawo in danka miki shi. Kake damu kin ji? Ki dan taka ki nuna mana hanyar. Dan na ga hanyoyin sun ka kasu da yawa ko? In muka je bakin daidai maraba sai ki dawo. Na kosa da
Soyayya ta ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna.
Soyayya tamkar silke na yaƙi ne, tun da na sa ban sanya za ta kayan.
Na shaida soyayya ta shigo raina, ta zauna ban sanya za ta kayan ba.
Na faɗa soyayya ban ya auni ba, tarkon so ba zan iya na kauce ba. Yanayin da na ji ban taɓa ji ba, na sauya ji nai tamkar ba ni ne ba. Damuwa da farin ciki sun kama jikina, ji nake tamkar ba za na motsa ba.
Burina ya zama kai kana jina, sirrukan da ke a zuci zan tona. Ina ce ina son ka da dalilina, ka san so ba shawara yake barna. Sanadin sa zan rufe idanuna, bayyana ko da ba za ka amsa ba.
Ra'ayi riga ni ke da ke hange, tunda san ki yanzu yayi min zarge. Mun dace haka zuciya take hange, so ya sarke jijiya hanan waige. Kin san so cikin jinin jiki yake gudana, ya zo min ta inda ban fahimta ba.
Ƙarfin so bai yi kamar na duka ba, tasirin
Daɗe na ji labaran su a waƙe, na zata kawai ki masu ke sake. Wai ashe in ya zo shiga yake take, tamkar kibau yake wa zuciya soke. Lallai so ba riga ba ne da zan sake, a zagaye da kuma ban ga ƙofa ba.
Ba komai, haka Rabbana ya tsara min, ƙaddarar zuci ka da ku fama min. Mai suna, dan Allah kar ka ɓoye min, in ka binne so to yanzu ka tona min. Tanadi na naka ne, ban sauya ba, daga ka taho ba za na so ka juya ba.
Soyayyata ba mai raba mu sai mutuwa.